Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a cikin darasi na uku na ilmu tanjim ko kuma ilmul hisab. Wannan darasi darasi ne da za mu yi bayani akan burjai da kuma kaukaban da suke ƙarƙashin su. Bayan nan mu yi bayani akan ashkalun ramliya wanda suke ƙarƙashin kowane kaukabi. Kenan hawan hawa ne kamar hawa uku, wanda a darasin baya dama mun ce wannan darasin shine za mu yi a darasi na uku. Abin da ya kamata mu sani kafin mu yi nisa, burjai 12 ne kamar yadda watanni suke lissahi, imma a musulunci imma a yanayin turanci, watanni 12 ne. Kowane burji wata guda, kowane burji wata guda har zuwa wata 12. Kowane wata yana da kaukab kamar guda uku. Za ka samu misali kamar yara uku, an haifi wannan a goma farko, an haifi wannan a goma ta tsakiya, an haifi wannan kuma a goma ƙarshe. Su duka burjinsu, misali in nari ne dukkan su nari ne, in hawa'i ne duk, in ma turabi ne, in ma'i ne dukkan su. To amma ɗabi'u suna bambanta, kasancewar wannan a goma farko aka haife shi, wannan kuma a goma ta tsakiya, wannan kuma a goma ta ƙarshe. Saboda kaukabin goma farko yana tafiya, na goma ta tsakiya ya zo, na goma ta uku ya zo. Wannan bayani ne mai zurfi, amma a nan za mu yi shi a taƙaice kamar yadda yake yanzu gashi nan a rubuce. Alburj al-ashariya, ma'ana goma goma, goma farko, al'ashariya ta athaniya ta biyu, al'ashariya athaniya ta uku. Kamar yadda kowa ya san kowane wata kwana goma goma uku ne, ma'ana kwana 30 ne. To anan na farko sai mu ɗauki Hemlu, wanda shine na farko. Mun yi bayanin kowanne a darasin da ya gabata. Hemlu a goma farko yana da Marih, tauraro wannan kaukab wanda ake mishi Marih. Goma farko wanda aka haifa da a goma farko zai zama kaukab ɗin shi Marih ne. Goma ta tsakiya kuma zai zama kaukab ɗin shi Shams ne. Goma ta uku ta ƙarshe zai zama Zahara ne kaukab ɗin da yake a lokacin da aka haifi mutum. Haka dalika a Thawr na biyu, Azara da Kamar da Zuhal su ne goma ta farko da goma ta tsakiya da goma ta ƙarshe. Haka zalika in ka duba Jauza, in ka duba Sartan, in ka duba Asad, in ka duba Azara, in ka duba Mizan, in ka duba Akrab, in ka duba Qaus, Jadi, Dalu, Alhut na ƙarshe na 12, kowanne za ka ga akwai kaso ɗaya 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 zuwa uku. Kenan kowace goma tana da nau'inta. Za ka ga mutum an haife su a lokaci guda, ma'ana an haife su a wata guda, burjinsu iri ɗaya ne, in ma nari, in ma hawa'i, in ma turabi, amma kuma yanayin ɗabi'un sun bambanta saboda wani kaukabin ya fita, wani kuma ya shigo. Magana ta burj da kaukab abu ne wanda tabbatacce ne a Ƙur'ani. Masana ilimin falaki, ma'ana ilimin sararin samaniya da ilimin taurari da wannan wanda muke bayani, kaukab da kuma burjai, wannan abu ne wanda yake tabbatacce a gurinsu, abu ne kuma wanda Qur'ani ya tabbatar cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Amma yanda Allah ke cewa ash-shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim wal qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yusbahun. Dukkansu a ƙarshen kadiba za ka ga an ce maka cikin wani falak ne suke yin nutso. To abin da ake cewa falak, wannan kawai kokon nan kamar na duniya. A taƙaice nan in ka duba a burje 12, ga ranakunsu: goma farko, goma tsakiya, goma ƙarshe. Za ta iya yiwuwa kai ɗan misali Asad ne, an aihe ka goma farko, to kana da Zuhal. Kaukab ɗinka a goma tsakiya aka haife ka, to kana da Mushtari. Kaukab ɗinka in a goma ƙarshe aka haife ka, duk da cewa Asad ne, nari ne, to kana da Marih. Kenan za a samu mutum yana da sun yi tarayya, kai da wani kun yi tarayya a burji iri ɗaya, amma kuma falakin ku ba ɗaya ba, shi yasa dole ɗabi'u su sauya. Akwai burjan da suna iya juya wasu, wasu kuma ba sa iya juya wasu. Ma'ana akwai burji mai taurin kai da kuma wanda baya da taurin kai, wanda zaka ga wani in ya zanna tare da wasu ana saurin sauya mishi ra'ayi, ya alakanta ne da burjin shi. Kuma zaka ga ko me za a yi akai a kawo, ba a saurin sauya mishi ra'ayi, shi ma ya danganta ne da burjin shi da kuma kaukabin shi. Wanda wannan ba darasin mu ba ne na yau, gudun kar mu haɗa wani karatun da wani karatun, a wani lokacin za mu yi wannan darasin insha Allah. Sai bayani akan ashkalur ramliya, wanda za mu gwada wane da wane suna ƙarƙashin kaukabi kaza.
Saboda muna tahiya ne akan taskin na Azzanati. In ka duba Mamba Usulul Raml, Taskinul Kawakib, shahi na 16, zaka ga wannan bayanin da zan maka yanzu. Malam ya ce Zuhal, kamar yadda kake ganin akwai Zuhal guri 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 guri. To Zuhal, ashkalin ramliya da suke ƙarƙashin shi shine ishkaf ko kuma shikafi da inkis, wannan ƙarƙashin kaukabin Zuhal suke. Sai kuma Bahika da Rayatul Farah, su kuma suna ƙarƙashin Mushtari. Sai kuma Humra wanda take gidan 7 ne da Kausaji da gidan 1, su kuma suna ƙarƙashin kaukabi Marih. Sai Nasara Kharija wanda take gidan 9 ne da kuma Ƙali Dakili wanda yake gidan 16 ne a taskin na Zanati, suna ƙarƙashin kaukabi da ake ce mishi Shams. Sai Nasara Dakila da take gidan 12 ce da ita da Naka Alkhadda, ma'ana Naƙiya, gidan 5, suna ƙarƙashin kaukabi Zahara. Sai Jama'a gidan 15 da Ijtima'i gidan 11 suna ƙarƙashin kaukabi da ake ce mishi Atarid. Sai Bayada gidan 4 da kuma Ƙariki gidan 13 suna ƙarƙashin kaukabi Kamar. In ka duba nan zaka ga an samu 14 kenan, gidajen su kuma 16 ne. To akwai Bakarija wanda gidan 14 take, ita kaukabin da take ƙarƙashin shi bai kawo shi a nan ba, ana ce mishi Ra'as. Akwai kuma Sa'ili wanda gidan 6 ne a taskin Zanat, yana da Zam, shine kaukabin da Sa'ili ke ƙarƙashin shi. A farko Inkis da Shiƙaf da Bahika da Raya, bin faɗi gidan da suke ba. Inkis gidan 8 ne, Shiƙaf gidan 10 ne, Bahika gidan 2 ce, Rayatul Farah gidan 3. Nan ba karatun da za mu yi bayani gidan wane gidan wane, miyasa wane gidan wane, a'a, ba shi bane. Fakat ka san da akwai burjai wanda suke kafe, akwai kuma kaukabai wanda suna yawo. Bayan nan kasancewa a kowane wata akwai kaukabi uku a kowace 10 ta farko da ta tsakiya da ta ƙarshe. Kuma kowane kaukabi akwai ashkal na ramliya wanda zuwa gaba za mu zo karatu cikin su ɗungurungun, wanda suke wakiltar kowane kaukabi da ya zo. Wannan za ka kamar baka gane ba, amma babu yadda za a yi ka gwanance ko ka iya ko ka kware har sai in ka san wannan canje-canjen. To wannan kamar a gimshiki ne ko kuma foundation ko foundation ne ake, kuma wani somin taɓa ne ko kuma dai wani mafari ne dai wanda dole sai da shi. Duk wanda ya shigo irin wannan yanayin so ke kawai ya dan koyi yanayin da zai iya hukunci da kaza kaza. A'a, sai ka bi ɗaya bayan ɗaya, daki daki, sannan ka fahimci ina aka nufa, sannan ne kake zama ƙwararre ta yadda za ka yi abu cikin ala basira ne, cikin ganewa, ba cikin shakku ba ko kame kame. To dole sai ka bi wannan yanayi a hankali a hankali. Ina ganin wannan shine ƙarshen darasin, sai mun haɗu da ku a darasi na huɗu. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.